Wa rahmatullahi wa barakatu. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan majalisi mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma rana ce da muke karatu a cikin Alkur'ani mai girma da zummar ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna cikin sura ta 66, wacce ita sura ta 66 a jerin surorin Alkur'ani ita ce Suratu Taharimi, kuma mun karanta ayoyi takwas a cikinta. Yau za mu tashi a aya ta 9. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana muwafaka. Taken karatunmu na yau zai mai da hankali ne akan alaƙarka da mutane ba ta sama maka matsayi a wajen Allah sai in ka zama mutumin kirki. Domin kai ɗan liman ne, ba dama ka shiga aljanna in baka zama mutumin kirki ba. Idan ɗan liman ya lalace, sai ɗan shashashen gari ya zama mutumin kirki, ba ruwan Allah da wannan, sai ya sanya mutumin kirki a aljanna ko da iyayensa mutanen banza ne, ya sanya mutumin banza a wuta ko da iyayensa masu kirki ne. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, in wani abu ya faru a ƙasa mai mahimmanci wanda ya kai mu magana a kai, mukan yi magana. Akwai wani bidiyo da yake yawo da maganganu masu ƙarfi a kan yaran da aka kama, aka ci zarafinsu, aka kusan kashe su a tsare a hannun 'yan sanda, sannan yanzu aka kai su kotu. Abin mamakin shine, cikin waɗanda aka kama ɗin, waɗanda aka kai kotu a Abuja 70 da wani abu, fiye da rabinsu yara ne ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Kuma wajen yaro shidda bai iya ma tsayawa a kan ƙafafuwansa saboda azabtarwa da yunwa da cutarwa. Alhamdulillahi, da abin ya faru mutane da dama sun yi maganganu, daga cikin 'yan siyasa manya-manya da kuma malaman addini, kuma maganganun sun yi tasiri tunda sun fito ciki da wajen Najeriya, domin abun kunya ne da ya faru wanda za ka iya kiran shi national embarrassment. Abun kunya ne na ƙasa, wulaƙanta sunan Najeriya ne a idan duniya.
Domin ta bayyana kanta a matsayin ƙasar da ba ta kiyaye 'yancin ɗan adam. To ƙasar da ke ɗauke wuta ma, ballantana 'yancin ɗan adam?
Kuma ta ba wasu wutan.
Kuma ta abin nan ta ba wasu wutar. Wato Najeriya ta bayyana kanta a matsayin ƙasar da ba ruwanta da 'yancin ɗan adam. Kun san a 'yancin ɗan adam ɗin ma akwai wani abu kuma wanda ya shafi 'yancin yara ƙanana. To ba ma ɗan adam ɗin ba, yara ƙanana wanda dokokin duniya da dokokin ƙasa, kun ji abin da na ce, dokokin duniya da dokokin ƙasa ba su yadda a kai irin wayannan yara a musu shari'a ba. Ƙanana ne da a minors, ba a kai su a ta doguwar shari'a a kansu. Musamman ma gashi yaran nan wasu yara ne waɗanda ƙasar ta zalunce su, ta hana su ilimi, ta hana su 'yanci, ta hana su komai. Sun fito ne suna koken cewa an samu matsala. Ba ma magana akan abin da ya shafi kotu, ba ma cewa shari'ar da ake musu kaza, a'a, ba shi muke faɗa ba. A'a, abin da muke cewa an take zarafin, an ci zarafin ɗan adam. Idan sun yi laifi kuma sun doka ta ce a kai su kotu a musu shari'a, don me za a riƙe su wata 2 ba abinci? Muna godiya ga waɗanda suka ɗauki mataki. Alhamdulillahi, akwai kamar ƙungiyar UNICEF, an ce ta ɗauki mataki mai kyau. Akwai Ministry of Women Affairs, akwai shi babban jojin, babban mai shari'a na Najeriya ya ce a janye shari'ar a kai gaban shi. To mun gode da ya ɗauki wannan mataki, kuma muna kira da babban murya cewa mu ba mu yadda da cewa wai a sake su kaɗai ba. A'a, mu abin da muke cewa shine a biya su diyya. Mu abin da muke cewa a biya su diyyar wannan cin zarafin da aka musu, wulaƙanta su da aka yi, aka hana su abinci, aka wahalar da su. Sannan kuma abu na biyu da muke cewa shine ba mu yadda a biya su diyya maganar ta ƙare nan ba. Mu abin da muke cewa a nemo wanda bai san aikin shi ba ko kuma ya yi ganganci a cikin gwamnati ya musu irin wannan aika-aikar, ko da laifi suka yi wa ƙasa, dokoki ba su ce a basu da yunwa, a wulaƙanta su, a kusa a yi wata 2 ana cin zarafinsu ba. Dokokin ƙasa ba su ce haka ba. Saboda haka akwai wanda ya yi wannan, idan IG ne yake da laifi, to maza maza ya sauka. Wannan shine maganar gaskiya. In IG ne yake da laifi, in kuma wani ne a ƙasan shi, to maza maza IG ya yi bincike wane ne ya yi wa wannan yara irin wannan cin fuska. Idan aka samu wanda ya yi, to maza maza a kai shi gaban kotu, a hukunta shi, a buɗe 'yan ƙasa su san an yi haka. Wallahi idan aka yi shiru aka kyala wannan maganar ta mutu akan cewa ai an kai su asibiti, ai an ba su abinci, ai yanzu an sassauta beli, ai yanzu an sake su, wallahi idan maganar ta tsaya a nan, an dinga cin zarafin ɗan adam kenan a Najeriya. Kuma cin zarafin ɗan adam, wallahi mu ba za mu iya yin shiru a kansa ba, kowane ne. Yanzu dan Allah, ana wa 'yan ta'adda haka in an kama su? Ka taɓa ganin an kai ta'adda, ɗan ta'adda gaban kotu ya kasa tsayawa saboda wahalar da aka bashi? Kun taɓa gani a Najeriya? 'Yan ta'addan nan da suke kashe mutane ba a musu haka ba, kuma a ɗebi 'yan ƙananan yara a musu haka. Amma ba wannan ba ne abin haushin. Ka san abin haushi shine ka ga nama yana jan kare. Ko ba shine abin haushi ba? Wai wasu wai su abin nan, yan abin nan, wai cewa suke wai ai dama mun gaya musu. Kun gaya musu me? Cewa ba su da haƙƙi a ƙasa ba? Kun gaya musu haka, kuna tabbatar da cewa ba su da haƙƙi a ƙasa. Kuna cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce da babu 'yanci. Kun faɗi haka ko? To ku zo ku daɗa tabbatar mana. Yanzu ku je ku sake kamo wasu yaran ku kakkashe, sai ku ce mana kun gaya musu. Allah ya sa mu dace. Saura kuma wani ya ce yau.